Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatu a cikin littafin Qawa'idul Arba'a, a cikin wannan jerin littafi na Aljami'u Mutun Tauhid wal Aqida, Mutun fil Aqidati Salafiyya. A insha Allah, kamar yadda muka fara fitowa ta farko mun yi muqaddima. So a yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam yake cewa: as'alullah al-karim rabbal arshil azim an yatawallaka fid dunya wal akhirah, wa an yaj'alaka mubarakan aina ma kunta, wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakara, wa idha ibtuliya sabara, wa idha aznaba astaghfara, fa inna ha'ula'i thalatha unwanu sa'ada. A nan gurin sai malam ya ci gaba daga inda muka za mu tashi yanzu, shine i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi. Malam yake cewa ka sani ko kuma ka kawo hankalinka ka fahimci abin da ake nufi. Malam yake cewa arshadaka Allahu li ta'atihi, Allah ya shiryar da kai ga yi masa ta'a. Annal hanifiyata millata Ibrahim, wannan abin nan da ake cewa hanifiya hanifiya cikin Qur'ani, duk inda ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Kaga wannan hunafa shine hanifiya, ita ce millata Ibrahim, hanyar Annabi Ibrahim. Menene hanyar Annabi Ibrahim? Shine an ta'budallaha, da ka bauta wa Allah shi kadai, wahdahu kenan, mukhlisan lahu dina, kana mai mukhlisan lahu dina, kana mai kadaita shi da bauta, addini ya zamto a gare shi shi kadai kake. Kama kala ta'ala, kamar yadda dai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ay illa liyuwahhidun. Ma'ana a nan gurin malam yake cewa faɗin Allah inda yake faɗa wa ma khalaqatul jinna, ai ban halicci aljanu da mutane ba, illa liya'budun, sai dan su kaɗaita da bauta. Abin da ake nufi a nan gurin shine an halicci duniya da lahira don bautawa Allah, sannan kuma za a tashi ƙiyama ne domin a ware waɗanda suka bautawa Allah suka mai da'a, da ware waɗanda suka kangare mai, da kuma waɗanda suka kafirce mar. To sai zamto ɓangaren munafukai da kafirai su suna wuta kuma za su dawwama a wutan. Sai ɓangaren musulmai da suka yi zunubi, to su kuma za a yi musu hukunci gwargwadon yanda adalcin Allah subhanahu wataala. In ya ga dama ya musu azaba, wannan sun cancanta. In ya musu rahama kuma, wannan in ya gafarta musu ya sa su aljanna, wannan kuma rahamarsa ce gare su. Haka shi Allah subhanahu wataala gwani ne mai adalci. Shine sai malam ya ci gaba da cewa fa idza arafta, idan ka fahimci cewar annallaha khalaqaka li ibadatihi, lalle Allah ya halicce ka dan ka bauta masa ne, fa'alam, to fa ka sani, anna al ibada la tusamma ibada illa ma at-tauhid. To ka sani ba ita ibada ba ta yiwuwa a ce mata ibada illa ma at-tauhidi, sai in ta kasance wannan ibadan an yi ta ne da kaɗaita Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, ba tare da an nufaci wani da wannan bautar ba. Sai malam yake baka misali saboda me mafiya yawa sanin an fi sanin sallah. Sai ce kama anna salata, kamar yadda ita sallah, la tusamma salatan illa ma tahara, kamar yadda ita sallah ba ta zamtowa sallah sai an yi ta da tsarki. Ta yadda yanzu ka zo baka yi tsarki ba, baka yi alwala ba, kawai ka je ka yi sallah, ko ka yi alwala ya kai hadasi, tusa ko bayan gari, to kaga ba zai sallan nan ba zai karɓu ba. To wannan shi yasa ake nuna ma cewar to ita kanta sallah ibada ce, to ita ma sallar ba ta yiwuwa in ba tsarki, kamar yadda kuma in aka rasa tauhidi to ba za ta karɓu ba. Dole ka yi ta ne don Allah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To sai malam yake rufe ma da ita, yake cewa fa idza dakhala shirku fil ibadati fasada. To ka sani fa idan shirka ta shiga cikin ibada ta ɓata wannan abun, kal hadathi idza dakhala fi tahara, kamar yadda hadathi, fitsari ko kashi, idan ya shiga cikin abin da yake mai tsarki yana mai ɓata wannan al'amarin. To wannan tamaman yana ɓatawa ba ga baki ɗaya ita shirka, har ma ta fi najasa, saboda akwai najasan da in ya shiga cikin ruwa, to kamar yanzu idza balagal ma'u qullatayn lam yahmil khabath, to kaga wannan ba iya zama najasa. Amma me ita shirka komai yar kaɗan ne idan ta shiga to tana ɓata aiki. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya gyara mana zukatanmu, ya ba mu ilimi mai yawa mai amfani, ya ƙara mana albarka a duk inda muka kasance.